Addu'a cikin sallah wani abu ne wanda yake yana da falala matuƙa da gaske, kamar yadda za mu gani a nan gaba a cikin hadisan da za su zo a wannan gaba. Yace idza faraga ahadukum min at-tashahhud falyata'awwadh billahi min arba'in. Min azabil qabr, ya nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Wannan yana tabbatar da azabar kabari, cewa akwai azabar kabari. Azabar kabari a gurin ahlus sunna wani abu ne da suka yadda da shi, cewa akwai azabar kabari, ba kamar yadda khawarij da mu'tazila suka tafi akan cewa babu azabar kabari ba. Ahlus sunna sun tabbatar da cewa akwai azabar kabari. A cikin Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim. Allah ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, kin makauya da suke yaura da ku mutanen ku musulmi, musulmin Madina waɗanda suke gefen ku akwai munafikai. Wa min ahli al-madinati, haka nan cikin mutanen Madina akwai munafikai. Maradu ala nifaq, sun wato kware matuƙa da gaske, sun yi nisa kware da gaske cikin munafici. Allah ce la ta'lamuhum, kai baka san su duka ba, baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Allah ce sanu'adhibuhum marratayn, za mu azabtar da su har sau biyu, za mu yi musu azaba sau biyu. Thumma yuraduna ila azabin azim, sannan a mayar da su kuma zuwa ga wata azaba mai girma. To kaga anan Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa zai musu azaba biyu, sannan ya kai ya mai da su zuwa ga azaba mai girma, wato ta uku. To azabar farko wacce ce? Azaba ta biyu wacce ce? Azaba ta ƙarshe dai wataƙila kowa zai gane cewa ita ce azabar wutar jahannama, ita ce azabar wutar jahannama. Wanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To azabar farko, suka ce azabar farko ita ce wajen mutuwa. Wajen mutuwa Allah ya ɗanɗana musu azaba in sun zo mutuwa. Sannan azaba ta biyu ita ce azabar kabari. Allah ya alkawari zai musu azaba sau biyu. To wacce ce ta farko? Ta farko ita ce lokacin da suka zo mutuwa, Allah ya musu azaba anan. Ta biyu bayan sun mutu an kai su an binne su, ita ce ta biyu. Ta uku kuma ita ce ta ranar lahira. Tunda in muka ce sanu'adhibuhum marrataini, ka ce za a musu azaba sau biyu, wacce azaba ce ta biyun? Da Allah anan ya nuna duk munafiki zai masa wannan. Ba wata in ka ce watakila ko a kama shi ko a yi masa wani tsatsauran hukunci, doka ta yi masa tsatsauran hukunci, duk da an san cewa a musulunci munafiki ba a kama shi a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe wani munafiki ba. Ya ce za a rika cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa, saboda haka bai taba kashe wani munafiki ba. Duk tsiyatakun da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi, annabi bai taba shi ba. A zo a gaya masa ya ce kaza, ya ce kaza, ya tabbatar kuma ya faɗa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa a je a yanka shi ba ko a kashe shi ko abin nan cewa ya yarda, saboda yana bayyana musuluncinsa a fili. To kaga azabar da zai gani ita ce azabar da in ya zo mutuwa, kaga an samu ɗaya. To wacce ce ta biyun? In ka ce ta lahira, to waccan fa summa yuradduna ila azabin azim, wacce azaba ce? Kaga dole ka yarda cewa akwai wata azaba tsakanin azabar da ya sha lokacin mutuwa da kuma azabar da zai gamu da ita a ranar lahira. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah subhanahu wata'ala ya ce mummunar azaba ta aukawa mutanen fir'auna, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, yace wuta ce za a rika wato bujuro musu da ita safe da yamma. Bujurowa anan yana nufin azabtar da su da zafinta da tiririnta da sauransu. Yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Wa yawmal qiyamati wa yawma taqumu as-sa'a, ranar da alqiyama za ta tsaya kuma a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mutanen fir'auna da shi kansa fir'auna cikin matsananciyar azaba. To kaga anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa akwai wata azaba da ake yi musu guduwan wa ashiya.
Azabar duniya, wannan duniyar ta wuce. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, wannan ta riga ta wuce, an halakar da su, an gama wannan. Sai kuma aka ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, kaga nan wata azaba ce. Sai kuma aka ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da alkiyama za ta, kaga wannan wani lokaci ne daban. Shi kuma aka faɗi abin da zai faru shine shigar da su cikin ashaddal azab. A nan a tsakiya akwai wata azabar da za ta riƙa samun su safe da yamma, wadda ita ba a sifanta ta da ashaddal azab ba. Ashaddal azab ita ce ta ƙarshe. Wannan azaba ta tsakiya ita kanta shadida ce. Ta farko su'ul azab ce, halakarwa a cikin ruwa, sun haɗu da su'ul azab. Sannan suka zo ga wata azaba ta tsakiya, ba a faɗi sifanta ba, amma azabar ƙarshe tana nuna mana sifanta. Shine wa yawma taqumu as-sa'a adkhulu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mutanen fir'auna da fir'auna kansa cikin matsananciyar mafi tsananin azaba. Ya nuna kenan azabar da suke sha gabanin wannan mai tsanani ce, amma waccan ta fi tsanani. To wace azaba ce wannan ta tsakiya bayan waccan su'ul azab da halakar da su? Wace azaba ce wannan ta tsakiya in ba azabar barzakh ba? Ita ce azabar barzakh, ita ce azabar barzakh. Kaga ayar ta tabbatar mana cewa akwai wata azaba da za ta iya samun wasu a cikin kaburburansu tun kafin alkiyama ta zo. Allah zai musu wannan azaba, zai ta yi musu wannan azaba ba kakkautawa, safe da yamma, har lokacin da alkiyama za ta tashi. A cikin Sahih Bukhari da Muslim, Sunan Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Muwatta da Imam Malik da suratu hadisin Abdullahi ibn Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ahadukum urida alaihi maq'aduhu ghuduwan wa ashiya, in kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, fayuqalu hadha maq'aduka hatta taquma as-sa'a. Wannan hadisi yana ƙara fassara maka waccan aya, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. A can waccan aya ta faɗi abin da za a yi wa waɗanda ba musulmi, waɗanda suke kafirai ko waɗanda suka cancanci azabar kabari, azabar da za a yi musu safe da yamma, amma bata magana ni'ima ba. Shi ko wannan hadisin ya haɗa biyun. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya mutu, wato yana nufin cikin mutane, idan ɗaya ya mutu za a nuna masa mazauninsa a wuta, wato za a buɗa masa ya riƙa hango gurin zamansa a wuta, a afuwan, ya riƙa harko gurin zamansa a aljanna ko a wuta. Ya ce guduwan wa ashiya, safe da yamma. Kaga yadda ayat ta ce yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, safe da yamma. To shi ma haka za a nuna masa safe da yamma. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar. In dan aljanna ne shikenan ya mori wato ni'imar aljanna, in dan wuta ne ya sha azabar wuta. Guduwan wa ashiya, safe da yamma. Sannan a ce da shi hadha maq'aduka hatta taquma as-sa'a, wannan shine gurin zaman ka har zuwa lokacin da alkiyama za ta tashi. Kaga wannan ya fassara ayar a fili cewa dukkan wanda zai mutu to ɗayan biyu, ko dai ya samu ni'ima ta 'yan aljanna ko ya samu azaba ta 'yan wuta. Allah ka kiyashe mu. Hadisai da yawa wanda wasu malamai suke cewa sun wanda suka rawaito hadisin azabul qabri wa na'imihi za su sun haura sahabi 40, sun ce 41, wato 41 sahabiyan sun ruwaito cewa akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari. Shi yasa malaman da suka rubuta littafan mutawatir kamar nazmul mutanafir fil ahadith al mutawatir, zaga sun ambaci daga cikin abin da yazo mutawatiri. Mutawatiri shine abin da yazo ta hanyoyi da yawa, ba ta hanyar mutum ɗaya ba, yazo ta hanyar wannan sahabi da wancan sahabi da wancan sahabi, wanda in aka haɗa shi zai nuna abu ɗaya, shine ko dai a samu ni'ima a cikin kabari ko kuma a samu azaba a cikin kabari. Saboda haka sai ya zamana azabul qabri wa na'imihi wa na'imul qabri sai ya zamana ya tabbata ne ta hanyar tawaturi. Don haka ba abu ne da wani zai yi gangancin ƙaryatawa ba, kamar yadda su Mu'tazila Suna ƙaryatawa saboda suna cewa ba bai tabbata ta hanya Alƙur'ani bai faɗa ba, wanda ba haka ba ne. Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga wannan, da bai ce azabar kabari ba, amma maganar da yayi tana nufin wata azaba ce, ita ba ta duniya ba, ita ko ba ta lahira ba, wanda ita ce ake cewa azabar kabari, wanda damar rayuwa uku ce, ko dai rayuwar duniya, ko rayuwar lahira, ko kuma rayuwar barzakh, ita ce tsaka-tsakiya, domin albarzakh shine shamaki, abin da ya raba tsakanin abubuwa guda biyu. To wannan shamaki da ya raba lahira da duniya shine zama a cikin kabari. To Alkur'ani ya nuna cewa akwai waɗannan azabobi guda uku. Don haka dole ka tabbatar da azabar kabari in dai kana so ka yi kyakkyawar fassara ta wannan ta Alkur'ani. Za mu ga da yawa daga cikin tabi'ai da sahabbai haka suka fassara, kamar ayar da muka kasano, azibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Kamar Mujahid yana cewa azab abannan marratayn shine azabar mutuwa da kuma azabar kabari. Sannan abin nan Qatada yana cewa marratayn azabul ju', sannan kuma azaba ta kabari, wato Allah ya jarrabe su da yunwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya wa Qurayshawa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya kama su da fari da yunwa, suka yi ta wahala. To kaga duk suna fassara ayar da cewa azabar kabari ake nufi. Don haka wani abu ne wanda yake ya tabbatacce a gurin sahabbai da kuma tabi'ai. Ita ce aqida ta Ahlus sunna cewa akwai azabar kabari. Sana hadisai da yawa suka nuna haka. Daga ciki akwai hadisin Zabir wanda Imam Ahmad ya ruwaito da waninsa, wanda yana nuna maka yanayin yadda azabar kabari da ni'imar kabarin take. Wato yana fassara maka me azabar kabari, me ni'imar kabari. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta'awwazu, bayan an kai gawa an binne ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa sahabbansa wa'azi, yake cewa ta'awwazu min azabil qabr, ta'awwazu min azabil qabr, ta'awwazu min azabil qabr. Ya faɗi wani hasau uku, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Ya nana taka sau biyu ko sau uku. Sannan sai yake ce musu, wanda shine fassarar abin da yake neman su nemi tsarinsa, sai yake cewa mumini idan ya zo barin duniya ya fuskanci kuma lahira, wato ya zo lokacin mutuwarsa, Allah zai aiko musu da mala'iku bidul wujuh tayyibur ra'iha. Mala'iku ne za su zo masa masu haske, wato bidul wujuh bidul thiyab, wanda suna da fuskar su tana haske, kayan su suna haske kalkal. Za su zo su zauna a gabansa, mala'ikan mutuwa shi ma ya zo, sai ya zo ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai nutsatsiya wacce ta rayu cikin nutsuwa, akhriji ila rauhin wa raihan, akhriji ila maghfiratin wa ridwan, ki fito zuwa ga rauh wa raihan, wato ki fito zuwa ga ni'ima, zuwa ga ƙanshin gidan aljanna, ki fito zuwa ga ma gafara ta Ubangiji da yardarsa. Yana cewa mala'ikun sun zo za su zo da kafanu min akfanil janna wa hanutun min aljanna. Mala'ikun za su zo suna ɗauke da alkafani na aljanna da kuma turare na aljanna. To idan ya zo sai ran bayan ya ce akhriji, ki fito, sai ta riƙa fitowa kamar yadda za ka ɗaga gora kana tsiyaye ruwa. Shin za a samu wani ruwa ya kakare ya ƙi fita, ko a ce sai an zaƙulo shi an sa? Tasilu kama tasilu alqatrati, kama tasilu alqatrati min fi siqa, haka annabi ya ce, yadda ka san ana tsiyaye ruwa daga bakin tulu, haka salalalal haka za ta fita. Shine wannan shitati nashta, a zare ran nasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yad'uha, idan mala'ikan mutuwa ya zare ran, ce fala yad'uha indahu tarfata aynin hatta ya'khudhuha thumma yad'uha fi kafanin min akfan aljanna wa hanutun min aljanna. Ba za su bar ran nan na wannan mamaci mumini ba daidai da kiftawar ido a hannun wannan mala'ikan mutuwa. Nan da nan za su karɓa sai su sa shi cikin wannan likkafani da suka zo da shi na aljanna, su sa shi masa cikin, sa masa wannan turare na aljanna, sannan sai su yi sama da shi. Ba za su wuce wani guri ba a sama face sai mala'iku sun tambaya, ruhu man hadha, ma hadhihi ar-ruhu at-tayyib, wa ma hadha ar-ruhu at-tayyib, wani ruhi ne wanda mai kanshi.
Sai su ce ruhu fulan ibn fulan, yunadunahu bi ahabbi asma'ihi fi dunya allati yunada biha fi dunya. Sai su ce ai ran wane ne dan wane, su kira shi da sunan da yafi kowane daɗi, ya fi so a kira shi da shi a duniya. To shikenan dukkan sama in ya je sama ta farko, mala'ikun da suke wannan sama raka shi har sama ta biyu, haka har aje da shi sama ta bakwai. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya ce to ku rubuta ruhin bawana a cikin illiyin, uktubu ruha abdi fi illiyin. Sai ya ce to a koma da shi ƙasa, saboda na ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai a dawo da ran ƙasa. To shine sai a dawo da shi jikin wannan mamaci bayan an binne shi kenan. To sai mala'iku biyu su zo masa, sai mala'iku biyu su zo masa, sai su yi masa tambaya: man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Waɗanda su ne al'usulus thalatha. Kaji ana al'usulus thalatha, akwai littafin usulus thalatha wanda manya-manyan mutane suna nan ba su san shi ba. To duk wanda bai iya usulus salasa ba, bai yi aiki da usulus salasa ba, zai ansa wannan tambayoyin ba. Saboda haka usulus salasa da ake renawa su ne za su kuɓutar da mutum a ranar gobe kiyama. Man rabbuka, mumini a tambaye shi waye ubangijin ka, ya ce rabbi Allah, Allah ne ubangiji. Ma dinuka, ya ce dinil islam, addinin ka, ya ce musulunci. Ce ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha ilayhi, me za ka faɗa game da mutumin nan da aka aika muku? Sai ce rasulullah, manzo ne na Allah. Ce wa ma ilmuka, menene iliminka, wani ilimi kake da shi? Ya ce kitabullah qara'tuhu wa amantu bih, littafin Allah na karanta, na gaskata, kuma na yi imani da shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku shimfiɗa wa bawana, afrishuhu wa albisuhu min aljanna wa afrishuhu min aljanna waftahu lahu baban min aljanna. Allah ce to ku bashi, ku sa masa kayan aljanna, ku yi masa shimfiɗa ta aljanna, ku buɗe masa ƙofa aljanna. Sannan sai a buɗa masa kabarinsa, fa yumaddu fi qabri, a buɗa masa kabarinsa. Saboda haka iya ganinsa sai wani mutum ya zo masa, fa ya'tihi rajulun, wani mutum ya zo masa hasanul wajh, hasanul thiyab, abin nan fuskarsa kyakkyawa, kayansa kyawawa, suna haske. Sai ce wannan kai kuma wani mutum ne mai irin wannan fuskar, daga an ganta an ga fuskar alkhairi? Ya ce ai aikin ka ne na ƙwarai, aikin ka ne da kai ta yi mai kyau a duniya. To anan sai mutum mumini ya riƙa cewa rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a hatta arja ila ahli wa mali. Ya Allah ka tashi alkiyama, ka tashi alkiyama in je in samu iyalai na da dukiyata. An nuna masa ga gidan shi can aljanna, ga iyalansa na suna ta zirga zirga. Kullum ya tashi yana hango su. Ai ba wanda zai fi so a tashi alkiyama kamar sa. Tunda an gaya masa cewa sai an tashi alkiyama zai je can. Haka kullum zai yi ta fatan a tashi alkiyama, a tashi alkiyama, saboda shi yanzu ya samu nutsuwa. To sai annabi ya ce amma kafiri ko fajiri, yadda yake abin ammal kafir aw fajiri, kafiri ko fajiri yayin da mutuwarsa ta zo, to za a aiko masa da mala'iku sudul wujuh, fuskar su baƙa ƙirin, suna ɗauke da wani buhu. Waɗancan suna ɗauke da alkafani na aljanna, waɗannan ko wani buhu ne suka zo da shi, ba mu san ba na meye ba, buhun meye kai da waɗannan ba za su zo da buhun alheri ba. To sai su ce ya ayyatuha nafsul khabitha akhriji ila ghadabin wa sakhatin min rabbi. Ya ke wannan rai mummuna, fito zuwa fushi na ubangijinki da azabar ubangijinki. Saboda ka sai ran wannan sai ta wawwatsu a jikinsa, ba ta fito ba. Saboda me? Saboda ai daga jin yadda ake kiranta ta fito ba alheri.
Kira ne, akhriju anfusakum wal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Domin da razanawar ake kiran shi. A yau za ku ɗanɗana azaba ta wulaƙanci. To ana ji ko mutum ne ya shiga gida ya rufe, wani ya zo yana buga yana cewa fito fito yanzu nan ka ga me za ka fito, ka gamu da wulaƙanci, ka gamu da ai ba zai buɗe ba. To bare mala'ika. To sai mala'ikan mutuwa fusgoran daga cikinsa, kamar an sa ƙarfe a cikin wata auduga jiƙaƙƙiya, aka sa ƙarfe aka fusgo, kaga za ta cicciro auduga, ƙarfen zai cicciro audugan ne, ba zai fito cikin lami lafiya ba, kamar yadda aka ce wancan kamar ana zuba ruwa da bakin salka ba. To ana fitowa sai su karɓa sai su sa shi a cikin wannan buhu, yana wari, warin da bai taɓa jin irinsa ba. Su yi sama da shi, sai waɗanda ke sama mala'iku su ce wannan wani rai ne, ran wane ne mai wari haka, mai wari haka da ba mu taɓa ji ba, kamar warin mushi. Sai a ce ai ran wane ne, sai su faɗe shi, fa yunaduhu bi aqbahi asma'i allati yunada biha fi dunya, mummunan sunan nan da ake bashi a duniya. Ana bashi wani hi wane ne shi, ko bobi ko wane ne, wani sunan da ɗan iska yana. To sai a kira shi da wannan sunan na 'yan iska, wataƙila asalin sunansa Umar ko Abubakar ko Usman, wani suna, amma sai a kira shi da mummunan suna mara daɗi, wanda ko a duniya in ya shiga cikin mutanen kirki ba zai kira shi kansa da wannan sunan ba, sai ya shiga cikin 'yan uwansa 'yan iska. To amma a can da wannan sunan za a kira shi. To daga wannan lokaci ce a buɗe, sai a ce ina, ai ba za a buɗe masa ba. La tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulul jannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Ba su ake buɗe sama ba, ba su ake buɗe sama ba, za a buɗe musu ƙofar aljanna ba sai ranar da raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Kaga babu ranar kenan. Saboda haka sai a ce ai mushriki ne, ya mutu yana shirka da Allah, sai a ce a jefo shi, sai su watso shi daga can sama. Ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama fataqtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Haka zai yi kamar wanda wato ya tsintubo daga sama, tsuntsaye suka fizge shi ta nan ta can, ko ya fada cikin wani rami mai zuwa keken zurfi. To shi kenan sai a dawo cikin cikinsa, sai a tashe shi, mala'iku su zo su tambaye shi. Waccan tambayar da aka yi shi ma ita za a yi masa. Ba wani abin nan, tambayoyi ne da an riga an ba da leakage ɗinsu. Ya kamata kowa ya ci jarabawar, saboda an gaya maka tambayoyin da za a yi. Duk wanda ya san tambayar da za a yi masa bai kamata ya faɗi jarabawa ba. In ya faɗi kuma shi ya so. Saboda haka an gaya masa ga tambayoyin da za a yi maka, wannan salasatu usul ɗin su za a tambaye ka. Saboda haka sai a tambaye su ma man rabbuka, sai ce ha ha la adri, wayyo wayyo ban sani ba. A sake tambaye sa ma dinuka, menene addinin ka, ce ha ha la adri, wayyo wayyo ban sani ba. Kakkaza ta zai ji abin da mutane suke faɗa ya maimaita. A take ta masa tambaya ta uku, shi ma ce ha ha la adri. Sai mala'iku su ce kazabta, ƙarya kake yi, ba abin da ba a gaya maka ba. Ai duk waɗannan abubuwa an gaya masa su, ya ce bai sani ba, ƙarya yake yi. Allah ba zai ba shi ikon faɗa ba. Wancan mumini ne, Allah zai ba shi ikon faɗa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Shi wannan ba zai samu wannan sabatin ba. Shi yasa wanda ya mutu ba akan tafarki ba, wai a je gindin kabarinsa ana yi masa talqini, ai shirme ake yi. Wai mutum ya mutu a zo a tsaya kan kabarinsa a ce in mala'iku suka ce da kai ma rabu ka ce kaza, idan suka ce fi sabilillah.
A yi ta karanta masa, to a karanta masa a nan duniya mana in dai ana son sa, sai da ya mutu.
An ce an da ran lokaci ina ke karanta.
To a yi masa a nan ya iya mana, ya yi aiki da abin, don abin da ake buƙata aiki da abin. Dan ka san abin ba ka yi aiki da shi ba, ran da mutum ya mutu in ya je can da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya ne, ba zai amfane shi ba. Fir'auna ma ya san annabi Musa gaskiya yake, wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ka sani kai Fir'auna ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin da nake gaya maka sai ubangijin sammai da ƙasa. Sauraka ya sani kawai kawai ƙema sai ya nuna bai sani ba. Sauraka wannan sanin ba zai masa amfani ba a ranar kabari. Sauraka sai a tambaye shi, kowane tambaya ce bai sani ba. To shine a nan a wasu ruwayoyi suka nuna cewa mala'iku su ɗirke shi, su yi masa lalas abin nan, sannan a haɗe kabarinsa ya matse shi, sannan a buɗa masa gurinsa na cikin jahannama. Fayatihi min harriha wa samumiha, zafin wutar jahannama ya ta bugarsa, ya ta bugarsa, kabarinsa ya matse shi hatta takhtalifa adla'uhu, sai kasusuwan kabarinsa sun shiga, kasusuwan haƙarƙarinsa sun shiga juna. Sannan sai wani mutum ya zo mai wari da mummunar fuska, ya dube shi ya ce kai kuma wani mutum ne wanda da an kalli fuska ka babu alheri tare da ita. Ya ce aikinka ne, ba wani bako ba ne, tare biki a duniya, tare biki, ka manta ne har ya kai ka manta ne. To shine a nan zai ce rabbi la taqum, la tuqimu sa'a, rabbi la tuqim, Allah kakka tashi alkiyama. Wato wannan azabar da zake ciki sai ya gwammace ta akan ta lahira, saboda ya hango ta lahiran menene yake gani. Wancan kamar da Allah ce naru wa yawma yaqumu sa'a adkhilu taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, sai ya fahimci cewa ashadd al'azab zai shiga, saboda wannan waccan da ya hango ya san sai tafi wannan. To wannan hadisi shi yake fassara maka mai cece ni'imar kabari din, mai kuma cece azabar kabari. Har yanzu akwai masu ƙaryata wannan, al'aqlaniyun, waɗanda suka bi tafarkin mu'tazila, ba su kira kansu mu'tazila ba, amma aƙida ita ce, suna ƙaryata wannan, suna cewa ai Allah cewa Allah ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiyan, ay yu'raduna alaiha tu'radu ala an-nari asma'uhum, cewa sunayensu ne za a riƙa kaiwa ana nuna wuta, wato wai guduwan wa ashiyan, guduwan wa ashiyan mai wuta za ta yi, wai sunayensu ne, ba su ne ba, azaba ce. Ai ce akai yu'raduna alaiha, ba yu'raduna ba abin nan naru yu'raduna alaiha, ko su za a bijirar a jahannama, ba ita jahannama ce za a bijirar musu ba. Saboda ita jahannama tana nan inda take, sunayensu ne za a riƙa zuwa ana nuna mata safe da yamma. To me yana nuna wa jahannama wuta? Ina ruwanta da sunayensu? Su take jira. Suka ce ai in su ne za a azabtar da wuta, to sai a ce yu'raduna 'ala nari, abin nan afwan, tu'radu an-naru alaihim, da wutar ce za a ce za a bijirar musu, ba su za a bijirar ga wuta ba. Kamar yadda Allah ce wa aradna yawma idhin jahannama, aradna jahannama yawma idhin 'ala al-kafirina arda, ce wa aradna jahannama, kaga ita jahannama aka bijiro musu, nan kuma su ake bijirawa, su kuma saboda haka bijiran musu da jahannama wannan sai a lahira. Saboda haka maganar a musu azaba a nan bata taso ba. To kaga wannan hujja ta banza ce. A ka'idar larabci akwai abin da ake kira al-uslubul maqlub, kowanne ana faɗa. Ka ce aradtu dabbata ala al-hawd ko aradtu al-hawd ala dabba, duk kana nufin abu ɗaya. Sukan ce adkhaltu ar-ra'sa fil qalansuwa ko adkhaltu al-qalansuwa fil ra's, duk abu ɗaya ke nuna. Na sa kaina a hula ko na sa hula a kaina. Adkhaltu usbu'i fil khatami ko adkhaltu al-khatama fil usbu', duk abu ɗaya ke nunawa, ko wannan ko wannan, duk abu ɗaya ke nuna. Allah yana nuna zai haɗa su.
Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa game da kafirai, wa tarahum yu'raduna 'ala an-nari, menene wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqim. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tarahum yu'raduna 'alaiha, kamar dai yadda waccan aya ce annaru yu'raduna 'alaiha, nan ma aka ce wa tarahum yu'raduna 'alaiha. A ƙarshe kuma aka ce ala inna adh-dhalimina fi 'adhabin muqim. Ashe kaga arduhum 'ala an-nar shine shigar su azaba, ba wani abu ne. In ka ce a nan kawai sunayensu za a ke nunawa, to yaya kuma can ƙarshe za a ce inna adh-dhalimina fi 'adhabin muqim? Saboda haka ƙoƙari ne kawai a yi wasa da lafuzza wanda ba jin larabci, shikenan sai a wautar da hankalinsa. Sahabbai da tabi'ai da manyan malamai na duniya sun jima suna karanta ayar, kuma fahimtar da suka yi mata kenan. Kuma larabawa ne, in larabci ne ba ka iya musu larabci ba. Kuma amma yanzu kai kake da'awar ka fahimci wani abu da su ba su fahimta ba, su kuma sun fahimce shi ba daidai ba. Kuma suka ce ai azaba ba za a yi ta ba sai a jahannama, sai a lahira. Ba zai yi aiwa mutum azaba a nan saboda ai ba a gama rubuta ayyukansa ba, saboda ai akwai wasu abubuwa da ya bari a nan ana counting ɗinsu. Bai yiwuwa a yi masa azaba sai an gama counting ɗin komai, an lissafa komai. Ce Ubangiji subhanahu wata'ala ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Suka ce to ai gashi Allah cewa yi mu za mu raya mata, kuma muna rubuta abin da suka yi wa atharahum da abubuwan da suka bari a baya. Suka ce to wanda ake lissafin abin da ya bari a baya saboda me za a yi masa azaba? Sun manta cewa Allah ya azabta kafirai da yawa a nan duniya. Azabar da ta sauka ga al'ummomin da suka gabata duk ba azaba ba ce? To a alkiyama ba ta zo ba, amma gashi Allah ya fara musu azaba tun a nan duniya. Allah yana cewa wa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fid dunya wal akhirah. Fi dunya wal akhirah. Ashe kaga ana iya mutum azaba tun kafin lahirar ta zo, tun a nan duniya ma Allah na yi masa azaba. Saboda haka wa naktubu ma qaddamu wa atharahum ba ta nuna za a yi musu azaba ba sai abin nan. Kai ya kake ce mun lokaci yayi?
Ai ai. La ba da lada.
To yanzu mun ɗauko magana ba mu je ƙarshen ta ba, ya ce mun lokaci yayi. In muka datse iya nan sai wani ya ce ai akwai wani abin da suke faɗa kai baka faɗa ba. To na so faɗi duka abubuwan da suke faɗa, musamman ma 'yan zamani zamanin nan, saboda akwai wasu fitinannin da suka fito. Waɗancan na farko abubuwan da suka faɗa an riga an ba su ansa, su kuma sai suka zo suka ƙaƙalo wasu sababbi. Saboda haka su ma suna buƙatar a ba su ansa. To idan ba mu faɗa ba sai wani ce to kun faɗi wasu, ai ba ku faɗi hujjojinsu duka ba, saboda haka kun rage hujjojinsu. Suna cewa daga cikin mutane akwai wanda suke mutuwa a cikin kifi ya cinye su a ruwa, ko zaki ya cinye su, damun daji su ya galgala su, wani ya ci kafa, wani ya ci kai, wani ya ci ciki, wani. To su an ce kun ce da azabar kabari, su ta ya za a yi musu azabar? Ce wani ya ƙone ya zama toka. Sawaka ta ya za a yi musu azaba? To kaga wannan ita ma shubha ce da suke kawowa, cewa ta ya za a yi musu azaba. An ce kun ce azabar kabari. Faɗar azabar kabari ba yana nufin cewa sai an sa mutum a kabari ba. Duk inda mutum ya shiga bayan mutuwarsa nan ne kabarinsa. Kawai an faɗi algalib ne, ko an faɗi galibin abin da yake faruwa ne. A galibi mutane a kabari ake binne su, waɗanda ba sa shiga cikin kabarin ba su suka fi yawa ba. Don haka sai aka faɗi abin da ke galibi. Kamar Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa ranar alkiyama za a taso wani fiqa fi suri fa idahum yansiluna min al fa idahum min al-ajdas wa hum yansilun.
Wa nufikha fi suri ya ayat take. Almuhim, Allah subhanahu wataala ce min al-ajdas yansilu, daga cikin abin nan ɗinsu kaburburan su za su riƙa fitowa. Wannan yana nufin cewa wanda bai mutu aka binne shi aka bari ban aka yi busa ƙaho ba zai fito ba? Dole zai fito. Faɗar kabari a nan ba yana nufin cewa shi iya kabarin ba ne kawai, ya wannan wanda aka sa kabarin ba ne kawai za su fito, sai dai an faɗi galibi ne abin da ya fi faruwa, saboda aka takaita a kansa. Suna cewa in an ce akwai azabar kabari, ai kenan ba wanda zai ji daɗin cewa akwai azaba a kabari irin Iblis, tunda shi zai daɗe bai mutu ba sai ƙarshe. Saboda haka kaga shi in ya mutu tashin alƙiyama za a yi, kaga shi ya tsallake azabar kabari kenan. Wasu ƴaƴansa sun samu azabar kabari, shi kuma an ƙyale shi sai da aka zo dab da za a yi tashin kiyama sannan shi ya mutu. Saboda haka kaga shi ya wuce azabar kabari, ba wanda zai mori cewa akwai azabar kabari irin Iblis. To sun manta cewa akwai al'ummomin da Allah ya halaka kuma ba a halaka Iblis ba, sai su karyata cewa an halaka wata al'umma saboda shi Iblis baya ciki. Dan ba a halaka Iblis ba a cikin waɗanda aka halakar baya nuna cewa Iblis ba zai gaba da azabar Allah ba. Wa ya san irin azabar da za a yi masa shi an tashi? Saboda haka wannan hujja ce ta banza. Eh, za ta ɗaurike wannan hujjar, to sai ka karyata cewa ma Allah ya halaka wata al'umma, sai ka ce to in an halaka wata al'umma shikenan Iblis ya tsira. Tunda har ma za ka faɗi haka ba, dan me za ka karyata azabar kabari da wannan?
Ayar wani kuka fi Fa idza hum min al-ajdath
Eh. Yansilu. Sannan suka ce ai abin nan a cikin wannan aya gaba suke cewa man ba'athana min marqadina hadha, ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Cewa suna cewa waye ya tashe mu daga makwancin mu? Ce to kun gani, cewa suke waye ya tashe mu daga makwancin mu, kai can mu, waye ya tashe mu daga makwancin mu? A to a kwance ma suke suna hutawa, ku ce wai akwai azaba kabari, har suna cewa waye ya tashe mu daga makwancin, wai suna kwance suna hutawa. To suna hutawa, idan aka ce suna hutawa, yanzu mutumin da yake fama da wata babbar cuta, cutar kensa ko wani abu, yana shan wahala, yana kwance, a makwancinsa yake, amma daɗi yake ji? Sun haka ce marƙad ɗinsa ko raket, lakinnahu fi azab. Haka kasancewarsa yana kwance ba shi yake nuna cewa baya cikin azaba ba. To ire-iren waɗannan hujjoji na marasa kan gado da su ake magana a ce za a kore azabar kabari, saboda akwai wasu yara in an ce musu da azabar kabari sai su ma kafirta ma su yi ridda, su ce ku addinin ku daga azabar duniya, azabar kabari, azabar lahira, ta azaba, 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 mu mun bar addinin ma duka. To wai saboda a ceto su kasa yi ridda sai a share azabar kabari, amma ba a share ta lahira ba. Akwai azabar lahira tana nan ita, ce ba matsala, inda azabar lahira ne za mu zauna cikin musulunci, amma in dai akwai azabar kabari ba za mu yi musulunci ba. Kai duk rashin hankali ne wannan. A lokaci yayi za mu tsaya ana abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.